Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu biyan mu a wannan channel ta Dangi Tech, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. To kamar da kuka sani dai, ni ne naku Dangi Tech. To yau ma insha Allah za mu ci gaba da bidiyo akan Pi Network, wanda Pi Network na kawo bidiyo akan sa yadda za ka rijista a cikin sa. To yanzu zan kawo yadda za ka verify insha Allah a cikin wannan bidiyon. Wannan verify yana da matuƙar amfani, idan baka yi shi ba to ba kai ba Pi Network, kuma ko da ya zama gaskiya normal an samu alkhairi cikin sa, ka zama matsala kenan ne. Saboda haka ka biyo mu har ƙarshen bidiyon ga, idan dai haka so ka fahimci komai da komai, ka biyo mu har ƙarshen bidiyon ga, zaka fahimci insha Allah yadda zaka verify na email ɗinka da kuma na phone number ka da kuma sauransu dai. Saboda haka mu fara aikin.
Konnichiwa.
Amma kafin mu fara aikin, kada ka mance dan uwa da subscribing na wannan channel, ka latsa alamar ƙararrawa, ka zabi all, domin wannan shi zai sa YouTube sanar da kai idan mun ɗaura bidiyo. Sannan kuma kada ka mance da liking. Liking na samu tabbatar da kuna nan kuna son bidiyoyin mu ƙwarai da gaske, kuna amfana da su ƙwarai. Saboda haka mu fara aikin. To yanzu zan shiga cikin Pi Network ina. Kamar da kuka sani, cikin bidiyon can mun aje a mun yi star kawai sai mun ka aje nan ne saboda ga bidiyon ya tsawo. To yanzu za mu ci gaba. Idan kai baka yi rijista ba, zan aje maka bidiyo naka a description, ka je ka kalla domin ka yi rijista normal. Saboda haka yanzu kamar da kuka gani, gashi nan ne, shine nan na fuskar Pi Network in. To wanda gada kuma ce duk 24 hours ake mining. Gada kamar ci da kin mai mining duk 24 hours ka shiga ka yi shi, domin wannan mining shi zai sa a baka wani abu. To wanda ko da ma yanzu za mu shiga da za mu shi verifying in. To za ka zo ka taɓa inda icons ɗin ga guda uku, kana taɓa su, to sai ka dawo ƙasa haka. Kana dawo ƙasa, ga waje ne inda an sa profile, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi zai kawo ka haka, kuna gani ko? Zai kawo maka nan wajen normal, gashi nan ne. Za ka ga nan ne, gashi nan ne, nan ne, gashi nan ne. Wanga email an yi muna good, password an muna good. Nan kuma verifying Facebook ba muna good ba, verifying phone number ba muna good ba. To wasu suna cewa wajen verifying na Facebook email, sun ce tun can farko, kun san mu wancan bidiyon da mun kai mun nuna tun can ne sun muna verifying. To shi akwai wanda ya ce gaskiya ya ba su nuna masu iya verifying ba. To idan ba su nuna maka ba, nan wajen kana zuwa nan wajen ko kuna gani ko inda aka sa verifying email, za ka ga shi ma ba a sa mai good ba. Idan har baka ma yi verifying na email ɗin ba, kana taɓa shi za ka ga an nuna maka sa email ɗinka. Kana sa email ɗinka za ka ga ka sa submit. Kana sa submit za ka ga an sa maka successful verifying. Yawwa, haka za ka ga an sa maka normal. Yawwa, shi na email kenan da. Sai na Facebook. Yanzu za mu fara da na phone number kenan da. To za ka zo ka taɓa inda ka sa verifying nan ne. Wanda kana taɓa zai kawo ka haka, kuna gani ko? Idan za ka verify na Facebook kenan, kana taɓa zai kawo ka haka. To yana kawo ka haka, za ka ga inda an sa nan ne manual instruction, gashi nan wajen, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai kawo ka nan wajen, kuna gani ko? Yana kawo ka nan wajen, to sai ka zo ka canza nan wajen, kuna gani ko? Inda USA in ga, kuna gani, gashi nan ne, kuna gani ko? Sai ka canza shi, sai ka sa Isra'il, ga ta nan wajen ƙasar, ita za ka amfani da ita. Yawa, sai ka taɓa ta kamar haka. Kana taɓa ta za ka ga phone number ta canza, kuna gani ko? Yawa, za ka ga ta canza. To wagga phone number ita za ka ɗauka, ga ta nan ne, phone number ce, sai ka je ka yi saving ɗinta cikin layin ka, ka sa Pi Network ko kuma dai sunan da ka gada masa, sai ka yi saving ɗinta. Yawa, yanzu mu za mu yi saving ɗinta. Yawa, kuna gani ko? Gashi ne yanzu mu mun save number mu. Wagga number za ka save, ka save ta hawan ga plus ɗin, kuna ganin ta, ga ta nan ko? Sai ka yi copy ta haka. Kana save ta haka, kuna gani ko? Sai ka je ka yi copy ta, ka je ka save ta. In ka save ta, to sai ka ɗauki wanga code ɗin, gashi nan da kuke gani. Wannan code ɗin shi za ka ɗauka ka je ka senda ma wannan phone number da ka save waga kenan da kuna ganin shi nan. Sai ka je ta cikin email abin ga yanka, sai ka je ta cikin ma'ana message ɗinka inda ake tura message na layi, sai ka yi copy wannan na code ɗin, sai ka senda su cikin waga phone number. Kana senda su, za ka ga kana dawa cikin nan ne, za ka ga an nuna maka nan, sai ka taɓa nan wajen, gashi nan, "I have sent the text." Kana taɓa shi za ka ga an nuna maka verifying. Kuma ka tabbata phone number da kai amfani da ita kai buɗe wannan platform, wannan ne Pi Network ɗin, da shi za ka amfani. Phone number da kai amfani da ita, da ita za ka amfani ka tura wannan message ɗin. Kana tabbatar da ka tura message ɗin normal ya tafi, kuma sai ka zo ka taɓa inda aka sa "I have sent the text." Kana taɓa shi, "I have sent the text", to normal za ga normal ya wuce. Mu yanzu za mu je mu yi haka nan ne. To yanzu kamar da kake gani, bayan ka tabbatar da kayi wannan verifying ɗin ya wuce, ya maka good irin haka, to sai ka dawo wannan Facebook.
Kana taɓa wannan Facebook ɗin, shi kuma zai kai ka cikin Facebook ɗinka ka yi login kenan ne. Zai kawo maka haka, yi login. To sai ka sa Facebook ɗin da ka san ba a hacking ne kuma yana nan lafiya lau. Yawa, wanda sunanka ne normal, sunanka na kama da sunanka da wanda ka yi nan da shi. Sai ka sa nan da ka sa ka yi login kenan ne, ka sa mobile number ɗinka ko email address wanda ka buɗe Facebook da ita. Sai ka nan ka sa password ɗinka na Facebook. Kana sa, kana login normal, za ka ga shi ma an ci maka kai verify. Sai ka fito. Kana fitowa normal, za ka ga shi ma ya nuna maka good, ya nuna maka good kawai da kai email ɗin nuna maka. To suna cewa ok, bayan ka tabbatar da normal ko yawa, shi kuma nan suna cewa wanda ba a turo musu email ɗinsu ba kenan. To nan za su zuwa wanda wani zai ga ba a turo min email ba, ba ma email gaba ɗaya wajen nan inda za ka verify na email, kawai ka ƙyale shi. Idan kuma an nuna maka email ɗinka nan wajen, an nuna maka ba biyar verify bai good ba, sai ka zo ka taɓa shi, shi ma za a ce ka sa email ɗinka, sai kai verify normal da kaya ka kaya wannan verify ɗin, ba wata matsala. Saboda haka abokai na, gar kuma ci da mana subscribing da liking da share in wannan bidiyon. Subscribing yana da matuƙar amfani. Yawa, bayan ka tabbatar da normal kai, to kuna gani yanzu. Yawa, saboda haka kowa ya dage da mining, ka dage da mining domin za a samu alkhairi sosai. Kamar yadda muka ce za mu zaki kawo muku bidiyo akan shi da ake komi. Yanzu kun ga mun kawo muku yadda za ku verify da komi da komi. To nan gaba za mu ci gaba da kuma kawo muku yadda za ku yi KYC da komi in abin ko insha Allah za mu kawo muku update update akan Pi Network. Allah ya ba mu sa, Allah ya sa ya zama gaskiya. Wannan ne, wannan shine. Saboda haka ga komi da komi nan dai kana gani. Inda idan baka san komi ba, sai ka taba ba. Idan kana so ka gayyaci wani, to nan zaka zo ka taba, sai ka gayyaci wanda kake so. Gashi nan invite, sai ya sa abin ganka, shi ma ya register. Saboda haka za mu tsaya ga wannan bidiyon, za mu tsaya da bidiyon nan ne, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani bidiyo na gaba. Amma mun ce kada ka mance da subscribing da liking da share, domin shi subscribing ɗin ne da liking da share shi zai tabbatar mana kuna son bidiyon mu ko kuma kuna amfana da su. Mun gode, mun gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a bidiyo.